العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملازي إلا الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهاء. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 46 insha Allah, kuma a yau Juma'a za mu tsayar da karatunmu insha Allah. Ranar Monday kuma za mu fara karatun Ashfa in Allah ya yarda. Albarkan sai na Rasulullahi. Allah ya fahimta da mu manzo Allah, Allah ya dace da mu cikin abubuwan da muke kai. Wa min huna, daga maganar da na farko manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu shay'an yuqarribukum illa ta'ala illa wa qad amartukum bihi. Manzala ya gama aikinsa. Ba Allah madaukakin sarki abin da manzala ya faɗa, ba wani abin da Allah yake nufin ku ku samu kusanci da shi, to manzala ya gaya mana babu wani abu, wala shay'an yubidukum anillahi, babu wani abun da za ku nisanta tsakaninku da Ubangiji illa qannahakum anhu, sai manzala ya hana. Kaga an gama aiki kenan. Amartukum wa nahakum, na faɗa. Kaga ashe tunda haka ne manzala sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa komi ya isar. Yawa, komi ya isar, ba wani abin da manzala ya jinkirta shi, ya isar da shi. To akan wannan maganar shine sayyidina Maliku bin Anas yake faɗan duk abin da ka gani, saboda manzala shine ma'asumi, duk wani abin da ka ji na ce ko kuma babu wanda baya kuskure sai manzala, saboda huwa sahibul ismati, shine ma'asumi. Amma duk wanda ka gani yana kuskure, amma annabi Muhammadu baya kuskure, ko lahazatan baya yi. Duk wani abin da ka ga manzala ya faɗa, to kamar misali mutum ya ce, a ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisinsa yana cewa a ɓangare guda biyu, amma kuma abu iri ɗaya ne. Idan la tanzur ila man huwa dunakum, kar ku kalli wanda suke ƙasa da ku, wanzur ila man huwa fawqakum, ku dinga kallon na sama, ku kalli na saman ku. Eh, sai kuma wani hadisin ya ce la tanzur ila man huwa fawqakum, kar ku kalli wanda suke saman ku, wanzur ila man huwa dunakum, ku kalli na ƙasan ku. Kaga sai a ce an warware Hadisin babu ɗaya daga ciki wanda aka warware. La tanzur ila man huwa fawqakum, kar ku kalli wanda suke sama da ku fi sha'anin duniya, a cikin lamarin duniya. Wanzur ila man huwa dunakum, ku dubi wanda suke ƙasa da ku dan za ku gode wa Allah. Amma in ba ka kalli wanda yake ƙasa da kai ba, ai ba za gode wa Allah ba. Kullum za ka dinga tawaye ne tsakaninka da Allah, kana ganin ba maka ba kawai, an ba su wane, an ba wasu wane, kai ba a baka ba. To kalli na ƙasanka. Idan kana gadaran baka ci ba ne, baka sha ba ne, wani a kwance yake asibiti kuma bai da gatan. Eh, bai da gatan, kuma yana buƙatan abin da kake da buƙata, amma kuma bai da lafiya. To kaga ashe kenan in ka kalli wanda yake ƙasanka, da za ka dinga godiya wa Allah kenan a nan. In ka kalli wanda ke samanka, shi kuma ba za a gode wa Allah ba, saboda ga lafiya, ga kuɗi, ga mulki, ga komi ya taɓa yana yiwuwa. To in aka yi haka, to ba za a gode wa Allah ba, za ku yi faɗa da Allah. To Allah ya kiyaye. Wa min huna baka Maliku Imamu daral hijrati. Daga yanayin maganganu da ake yi, Imamu darul hijrati yayi kuka, wanda almutaqaddimu zikrahu, wanda muka yi magana a baya cikin tsakaninsa da Ubangiji da masailun da ya amsa. Domin Ahmad bin Hanbali yana cewa wace matsala ne, ya ce wani abu ne za a yi magana bayan ga maganan Allah da manzo Allah. Shine tafiya. To Maliku ya amsa masailu daban-daban, iya abin da Allah ya fahimtar da shi. To wannan ne ya zo yana kuka, ya ce ya yi magana da yawa.
Ok, dalilan ku.
Shi ne maganan kuka. Ya yi magana da yawa, me yasa bai tsaya akan wannan ba kawai? Kuma alhalin ba za a gane maganan da ya yin ba, ba za a gane maganan manzo Allah ba sai ya yi fasarin baki. To akan fasarin bakin da ya dinga, ina ganin ga abin da annabi yake nufi akan kaza, ina ganin ga abin da annabi yake nufi akan kaza. To wannan shine Maliku sai yayi kuka akan yayi magana da yawa, amma tare da shi hakan ma'azuni ne, izini ne, saboda nurun ya qazifu Allah fi qalbi man sha'a min ibadi. Shi fahimta wani haske ne wanda Allah ke jefa wa mutum a cikin zuciyarsa. To duk da haka ya zargi kansa da hakan. Na'am, ma annahu lan yabni illa ala usul sahihati, tare da bai yi wani gini ba sai akan abin da yake ingantacce ne, ma'ana ya cancanta. To ina mai maganan banza kuma? Eh, to wannan akan sa ne. Walakinahu hafa ala adati awliya illahi ta'ala al'arifi nabi, ya ji tsoro ne ala adatu awliya Allahi, akan al'adan waliyan Allah al'arifi nabi, wanda suka san Allah kullum suna tsoron Allah ne, kullum suna tsoron Allah ne. Annahum la ya'manuna makrahu, saboda wala ya'manu makarullahi illa alqaumil khasiruna. Radiyallahu ta'ala anhu. Qala Sharani radiyallahu ta'ala anhu, Imam Sharani yana fada, Allah ya masa rahama, fala tafriqatan indana, babu wani bambanci a wajen bainal a'immatil muslimina, tsakanin shugabannin musulmai, kama la tafriqatin indana, kama yadda babu wani bambanci a tsakanin bainal anbiya wal mursalina, tsakanin annabawa da mursalai alaihi salatu wassalam. Mal imani, matukan kana da imani, to abin da ake nema kenan imanin. Faman farraqa bainal a'immat, duk wanda ya raba tsakanin shugabanni, faqad khana Allah wa rasulahu, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah. Wa fataha baban min zulmi hazil umma, ya buɗe ƙofa na zalunci wa wannan al'umma. Eh, buɗe kofan zalunci ne wa al'umman Annabi Muhammadu.
To cuta ne, Allah ya kiyaye mu, Allah ya karkasa mu daga ciki. Wa qad zakara ulama'u, malamai sun ambata fi kutubul aqaidi, a cikin littafi na ƙa'idodi na tauhidi, annahu yajibu ala kulli insanin, ya wajaba ga dukkan mutum an ya taƙida ya ƙudurce anna sa'ir al'aimatul muslimina, sauran musulmai gabaki ɗaya ala hudan min rabbihim, dukkan su shiryayyu ne. Haka ya kamata. Shine maganan da manzala ba a kafirta mutum saboda zunubi. Walam anna al-insana la yakfuru bil ma'asiyati, ka san mutum baya kafirta saboda zunubi. Zunubi komin girmanta in ba shirka ba ne, to baya kafirta da zunubi, amma yana kafirta ɗaukan zunubin ba komai ba ne.
Na'am, na'am. Ya dinga Ya dinga gani.
Kaji. Iya, ba komai normal, komi normal, komi normal, to mutum zai halaka da wannan.
Amma in yana jin tsoron.
Ai in dai ka san zunubin ne, ka san kayi abin da bai dace ba. Misali shan giya. Duk mutumin da ya sha giya misali, musulmi ne, ya san ba a halatta masa ya sha ba.
Bai halatta mishi ba.
To shikenan, da wanda ya sha ta a kwalba yana tafiya a hanya, da wanda ya zuba ta a gora, wa ya fi imani?
Mai gora.
Mai gora, saboda yana tsoron kar a gane. Iya wannan kawai ya nuna ashe yana tsoron Allah.
Ba wanda zai riƙe ta tsirarin ta yana sha ba.
Kaman karuwa da take zaman kanta da kuma wanda suke fasikancin amma a ɓoye, wani ne fi tsoron Allah?
Na'am, na'am. Masu ɓoyewa.
Mai ɓoyewa ya fi, domin wannan tana tallan Allah ka hana amma zan yi duk abin da za ka yi kai. Haka abin yake fa.
Haka ne so.
To ashe imani yana ba da waɗansu mawazinu wanda in ka wuce sai ka ga kan ba komai ba, amma ɗaukan abin ka san laifi ne, to ya ishe ka. Ka san laifi ne, saboda haka kai Allah abin da tsakaninka da shi, kai mai zunubi ne, Allah ko mai gafara ne. Wa Nawas bin Saman yana cewa ya rabbi in kasurat zunubi a azamun falaqad alimtu bi anna afawaka. Ya rabbi, in kasurat zunubiya, in zunubi na ya zamo mai girma ne, falaqad alimtu bi anna afawaka a azamu. To amma na san rangwamin ka yafi girman zunubi na girma. Ya ce to idan Ubangiji zan roƙe ka baka amsa ba, to wajen wa zan je?
Allahu akbar.
Wajen wa zan je? Duk dai kwamacala na duk abin da zan yi, na san ni dai musulmi ne. Saboda haka kana nufin yayi yadda dai da kai ne, ko kuma kana faɗa ne don ya tausasa maka? Don tausasawa ne. To a irin wannan akwai wasu abubuwa da yawa wanda suke ta'alliki da mutum a musulunci, amma mutum bai san shi ba sai ya faɗa garari. Allah ya kiyaye. Fanyakun zalika kashfan, idan an yaye wa mutum fa imanan da yin imani, wa man nazala anil imani, duk mutumin da ya sauka ga barin imani, faqad khasira mal khasirina, ya taɓe tare da taɓaɓɓu. Allah ya kiyaye mu. Qultu, sai mai littafin ya ce, wal amru kama qala, lamarin kama yanda ya ce ne. Qala fi jam'il jawami, ya faɗa cikin jam'ul jawami, adafan ala ma yajibu itiqadi, yayi adafi ne akan abin da ya waja ba a itikadinsa. Manansa wannan Shafi'i wa Malikan wa Aba Hanifa wa Sufyanaini, da Shafi'i da Maliku Da Abu Hanifa da Sufyanu bin Uyainata da Sufyanu Sauri, duk wayannan shugabannin mazhaba ne. Shine ya ce wa Sufyanaini, Sufyanu bin Uyainata da Sufyanu Sauri, wa Ahmadu wa Auza'i wa Ishaq bin Rahawaih wa Dauda Zahiri wa sairul a'immatul muslimina, da duk sauransu, ko da sun yi saɓani, ala hudan min rabbihim, dukkan su suna kan shirya ne. Duk abin da suka zo da shi gaskiya ne. Wa fi Kawakibus Sati lisiyuti, a cikin Kawakibus Sati na Imam Suyuti, wa Shafi'i wa Maliku wa Hanzalin, Ishaq wa Nu'man wa Ibn Hanbali. Wa Shafi'i wa Malikun wa Hanzalu wa Ishaqa wa Nu'mana wa Ibn Hanbali wa Ibn Uyaynata ma Sauri wa Ibn Jarir ma al-Auza'i wa Zahiri wa sa'irul a'imma ala hudan min rabbih wa rahma. Duka wayannan, Shafi'u, Malik, Hanzalu, Ishaq ibn Rahawayhi, Nu'man bin Bashir, ibn Hanbali, ibn Uyayna, Sauri, Ibn Jariri, Auza'i, Dauda Zahiri, dukkansu ala hudan min rabbihim, dukkan suna kan shirya ne daga Ubangiji, wa rahamatan. Kuma an yi wato ikhtilafu ummati rahamatun, saɓanin al'umma rahama ce. Abinda yasa ta zamo rahama, yanda waɗansu suka ɗauki suka fahimci abu a ta nan, wasu sharku da garbu da yaminu da shimalu ba iri ɗaya ba ne. To haka waƙalar Suyudi, Imam Suyudi ya faɗa fi sharhi, an na taƙida ka ƙudurci an na ha'ula ilayimma, wayannan shugabanni, wasa'iril muslimina, da sauran musulmai, ala hudan min rabbihim, suna kan shirya daga Ubangiji, min rabbihim fil aqaidi, a cikin aqida, wa gairiha, da waninta inta. Qala Muhammadu bin Umar al-Gadmasi fi kitab al-aqaidi, ya faɗa cikin littafin aqida. Qala Saiful Amadi, Saiful Amadi ya faɗa rahimahullah ta'ala, wa kana muslimuna, musulmai sun kasance inda mautin nabi, bayan wafatin manzala, ala aqidatin wahidatin, suna kan aqida guda ɗaya ne bayan rasuwan musulmai, bayan rasuwan sayyidina rasulullahi. Lam yaqa bainahum iktilafun, ba samu wani iktilafi ba bayan rasuwansa, bayan rasuwan manzo Allah. Kowa yana daidai akan aƙida ne, amma ikhtilafin ya faru bayan rasuwan manzon Allah ne fi masail ijtihadiyya, amma mas'ala ta ijtihadi da kansa aka fara samu yawa, da kansa aka fara samu, ba ta farin ba, ijtihadi, ga abin da na gane, ga abin da kai ma ka gane, ga abin da ya fito, wannan shine ijtihadin. La tujibu takfira, ba wanda za ce kafiri ne, ba wanda a ijtihadi za ka ce wa mutum kafiri ne haka. Walam yaqa bainahum ikhtilafun, babu wani ikhtilafi da ya shiga tsakanin su fil masaili al-i'tiqadiyya, cikin mas'ala na itiqadi, illa ila an zahar nufatul qadari, sai lokacin da masu kore wanda suke magana ƙadariyawa, akwai murji'awa, akwai auniyawa, akwai dahariyawa, akwai mutazilawa, akwai. To wayannan su ne daga kan ƙadariyawa. Shine wa awwalu khilafin nashi, farkon khilafa annashi wanda ya fara faruwa akan ƙadariyawa ne.
Komi za su ce Allah ne ya kadarta, tunda Allah ne ya kadarta ba yadda za ka yi ka kasa. Tunda Allah ya kadarta sai ka sha giya, to kawai in ka sha, in aka taba ka an cuce ka, domin Allah inda bai so ba ba za ka yi ba. To wannan su ne kadariyawa. Eh, ta nan aka fara. Allah ya kiyaye. Wannan nashin lam yazal khilafun fil itiqadati, babu wani ba wani itikadin da ya kauce akan wannan, ya tasha'abu, yana rassantuwa, ila an balaga ikhtilaf ahlul Islami, har aka samu sabanin ma'abuta musulunci suka kasu ila salasa wa sab'ina firqatan, suka kasu kashi 73, kama ahbar bi zalika rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, kama yadda manzo Allah ya faɗa. Wal muradun nabi sallallahu alaihi wasallama, manufan manzo Allah bi ibtiraqihim, rabuwan al'umma ila salasa wa sab'ina firqatan, wanda suka kasu kashi 73, innama huwa al-ikhtilaf fil aqaid ad-diniyya, shine ikhtilafin da ya faru cikin aqida na addini, shine al-usulul qada'iyya, usul yanke, mimma yakunu al-musibu fiha wahidun, wanda a ciki mutum ɗaya ne ko kuma ɓangare ɗaya ne kawai suke kai wannan gaskiya. Ijma'an an wannan manzala ce duk firka guda 73 nan ɗaya ne take kan gaskiya, amma duk sauran 72 ɗin nan a wargaje suke, ɗaya ne suke kan gaskiya. Laktilafin fil ijtihadi fil furu'i zanniya, ba wannan ijtihadi na furu'u zanniya ba, wannan na usulu ake magana. Usulu daban, far'u daban. Usulu asalin abun yadda ya zo daga manzo Allah, far'u kuma yadda abun ya rassantu. Wannan ya tafi. Saboda haka akwai murjawa, akwai dahariyawa wanda suke cewa ma ya halikuna illa dahar, akwai auniyawa, akwai kadariyawa, akwai shi'awa, akwai ana kiransu firqatul balla. Wannan duk akwai maganan da suka yi wanda suka fita daga cikin ƙa'ida. Eh, wanda suka fita daga cikin ƙa'ida. Eh, akwai abin da ake nufi kawai sai su nasfata shi da yadda suka tafi akan, sai aka kira su mafiya yawa da irinsu. Eh, firka ne guda 70 da wani abu. Allah kiyaye. Mimma yakunu kullu mujtahidin fiya, wanda zai kasance duk wani mai ijtihadi ciki musiban, akwai mai dacewa, kamalikin, kaman Maliku, wa Abi Hanifata, da Abu Hanifa, wa Shafi, da Imam Shafi, wa Ahmadu, da kuma Ahmad bin Hanbali, wa nahawhum, da makamancinsu, min a'immatul mujtahidina, daga cikin shugabanni mujtahidai. Fa kullum ala aqidatin wahidatin, dukkan su suna kan aqida ɗaya ne. Eh, ba wanda yake nufin Allah ɗaya biyu ne, Allah ɗaya ne duka. Fi usuli din, shine usulu din. Eh, shine usulun aqida, shine usulu. Akwai wanda ya ce Allah yana da wani abin nan, a wani malami yana cewa walastu bali hina utul muslimin ala ayi jambin kana fillahi musri wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shulum mumazzai. To itikadin musulmin Allah ilaha illallah ne. To wannan kar wani abu ya taba wannan gurin, shine itikadin da ake nufi. Yawa. Wa kullum alama alayhi nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan suna kan abin da annabi yake kai ne. Wa zahibuhum kullum, dukkan mazhabobinsu tarji'u ila firqatin wahida, ya sun kauce ga sun dawo kan firƙan nan wannan guda ɗaya, wahiyan najiyatu, Ita ce wanda take ta tseratarwa, allati alama alaihi nabi, wanda annabi yake kai, wa sahabi da sabansa. Jalan Allah wa iyyakum min ahli, Allah ya sanya mu da mu da ku cikin ahalinsa, duniyan ukhra, duniya da lahira. Wa fi dat dujanna wa maliku ahli ijtihadi kullun ila na ji sawabi hadin. Imam Maliku da mabuta ijtihadi kullan dukansu ila na ji sawabi, suna kan daidai, hadin masu shiryarwa ne. Ka Shafi'i, Imam Shafi'i, wa Abu Hanifata, Abu Hanifa, wa Ahmadu Zurutubil Munifa, da Ahmadu Zurutubi mabucin daraja madaukakiya. Wa kullum ala hudan min rabbihim, dukkan suna kan shirya ne daga Ubangiji. Albaitu wa fi Jawahir Tauhidi ila zuwa ƙarshen baitin, a cikin Jawahir Tauhidi ne wannan ya kawo. Wa Maliku wa sairul a'imma, da Maliku da sauran shugabanni, kaza Abu Qasim hudatul umma. Haka nan Abu Qasim shine hudatul umma, wanda yake tafiya akan, suke tafiya akan matafiyansa manzo Allah kenan. Fa wajibu taqlidu hibrun minhu, babu makawa kai dogaro ko karataya da hibrun malami daga cikinsu. Kaza haka alƙawm bi lafazin yufhamu, haka nan mutane suka rawato bi lafazin, da lafazi yufhamu wanda ake fahimta. Wa fi sharhi Ittihaful Murid, a cikin sharhin Ittihaful Murid, wa Maliku bin Anas, da Maliku dan Anas, wa sa'ir da baƙi la'aimatul ma'ahudina, wanda ake magana yani a'immatul muslimina, kabi Abdullahi, kaman baban Abdullahi Muhammadu bin Idris Shafi radiyallahu anhu, wa Abi Hanifata, kaman Abu Hanifa Numan bin Bashir bin Sabiti, wa Abi Abdullahi, da Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbali, shine Ahmad dan Hanbali radiyallahu anhum ajma'in. Wal aula, abin da ya fi, jala al, ka sanya al lil kamali, saboda cika, le da hul, saboda ya shiga, ka Sauri, kamar Sauri ma ya shiga, wa Ibn Uyaynata, Ibn Uyaynata ma ya shiga, wal Auza'i, Auza'i ma ya shiga, hususan wayannan Imamu Ahlus Sunnati, a samu shugaban Ahlus Sunna shine Abu Hassan al-Ash'ari, da Abu Hassan al-Ash'ari ɓangaren aqaidu kenan, wa Abu Mansur al-Maturidi, da Abu al-Mansuri al-Maturidi, ai mislu ma zikira fi hidayatin, misalin abin da aka ambata cikin shiryarwa, wal istiqamatu dariqi, da tsayar da hanya, shine Abu Qasim Muhammadu al-Junaidu, shine kaza Abu Qasim hudatul umma. Shi kaga an kira malaman fiqhu, sannan sai aka kira kamar Ash'ari da Maturidiya, sai zamo malaman aqida. Sannan kaman kaza ka Abu Qasim hudatul umma, Abu Qasim din shine a Junaidul Bagadadi, shugaban sufaye. Yawa, kaga an hada uku kenan. Baya ta gidu mutum ya kudurce anna Malikan, Imam Maliki, wa man zakarahu ma'ahu, da wanda aka ambace shi tare da su, hudatul umma, masu shirye da al'umma ne, allati hayrul umami, su ne fiyayyen al'umma, fahum hiyaruha, wayannan su ne zababu, ba da ma zikira, bayan abin da aka ambata mina sahaba. In aka ce sahabai, to bayan sahabai wayannan ne, wa man ma'ahum, da wanda suke tare da su. Fa wajaba indal jamhur, sai zama wajibi ne a wajen jamhurin malamai, ala kulli man lam yakun fi ahliyatul ijtihad al mutlaq, ga duk mutumin da bai zamo ahali ba ne na wato ijtihadi mutlaqi. Wayannan kaf gaba ki ɗaya kowa da ka samu Kaman Numan Abu Hanifa, almajirin yana ya sami sahabai da yawa. Abu Hanifa ya samu sahabai da yawa, amma an haife shi hijira na da shekara kusan 70 ne. Hijira manzala shekara 70 ne. Maliku bin Anasin shi kuma ya samu wasu sahabai, domin lokacin da Anas bin Malik ya rasu, kusan a lokacin aka haife shi. Anas bin Malik da Dufailu, Abu Dufailu Dusi, na jin shi ne akhiru man mata fil Madinati daga cikin sahabban manzo Allah. Kaman bayan nan Imamu Shafi'i bai gamu da sahabbai ba.
Na'am, shi tabi'in sama.
Tabi'a ya samu, bai gamu da sahabbai ba. Ahmadu bin Hanbali shekaran da hijira na da shekara 150 daidai aka haife shi, a shekaran kuma Abu Hanifa ya rasu. Hijira na da shekara 193 a lokacin aka haifi Imamul Bukhari.
Shi Buhari ba su yi zamani da Maliku ba.
A yana ai shekarun Maliku shekara 100 a duniya ma tukunna. Shi Maliku da shekara 80 da wani abu ya rasu tukunna aka haifi Imamul Bukhari. Tsakaninsu ya kai shekara 20 ko 20 zuwa 20 dai haka. To irin wayannan yanda suka gabata kenan. Amma wayannan wanda aka lissafa su a misalin haka, su sun ɗauki abubuwa da yawa, sun ɗauki abubuwa wanda aka same su a zamanin manzo Allah. Fawaje ba inda al-jamhur ala kulli man lam yakun fi ahliyatil ijtihad al-mutlaq. To ijtihadi mutlaqi, in an ce ijtihadi muqayyadan, ijtihadan mutlaqan, akwai ijtihadi muqayyadan, akwai ijtihadi mutlaqan. Ana cewa ijtihadi fil mazhabi, akwai ijtihadi mutlaqi, akwai ijtihadi muqayyadi. Akwai ijtihadin da duk wayannan Maliku da sauransu kaf gabaki ɗaya sun haddace Alƙur'ani, sun san nasu wal mansuhu, sun san asbabun nuzuli. A ƙarshe akwai malaman da suke da hadisai sama da 200,000, wasu 300,000. Amma Maliku bin Anasin shi yana daga cikin farkon wanda ya fara talifi, ya rubuta littafi. Yana daga ciki ya yi Muwaɗɗa Malik da umarnin Mahad. Amma tara hadisi manzala, Umaru bin Abdulaziz shi ya fara sa a haɗa hadisan annabi a duniya, kuma ya karantar da Maliku bin Anasin.
Almajirin sa ne.
Maliku almajirinsa ne. Almajirin ba almajiri ba, akwai malaminsa, malamin akwai Umaru bin Abdulaziz, akwai malamin da aka sa shi Ya haɗa hadisan manzala. To Maliku almajirin shi wannan malamin ne, yana daga ciki. To abubuwa suna nan dai waɗansu iri yanda addinin ya zo hannun mutane. Akwai wata mata wanda ita kuma hadima sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha ne. Ita kuma ta haddace hadisan wajen Sayyidatuna Aisha, a cikin Madina take. Ita ce wanda babanta lokacin da manzala ya zo Madina ya ba da rago aka yanka aka yi walima saboda murnan zuwan annabi. Komi yana da silansa da yadda abin yake tafiya. Maliku, Imamu Shafi'i aikin da ya yi, Maliku a dare ɗaya ya haddace Muwaɗɗa Malik. A dare ɗaya ya haddace Muwaɗɗa Malik. Saboda shi kaman kwamfuta ne, duk abin da ya gani kawai ya haddace. Shafi'i, eh, shi ne ma'ana yake cewa shakautu ila waki'i su'i hibzi fara shadani ila tarkil ma'asi fa inal ilm fadlu min ilahi wa fadlu lahi la yu'da li asi. Akan wannan ne an ce saboda haddansa Imam Shafi'i shine wata rana ya kalli wata mace, kallanta kawai sai kalla sai ya gane ta da wani tabo a wajen kafarta, sai haddasa ta zube. Shine Maliku ya tambaya, shine ya kai wa Waki'u, Waki'un shi ma kabarinsa na Misra ne, amma Iskandariya, shi kuma yana cikin Alƙahira ne shi Imamu Shafi'i. Shine shakautu ila waki su ihibzi, sai ya ce ka bar zunubi. Sai fara shaidi ne ila tarkil ma'asi, ya ce yawan zunubin ka shi yasa haddaka take zubewa. Zunubin kallon mace
Kallon mace kawai ya tabbata akwai tagwaye.
To mu kuma a zamanin fa ka gani. To wayannan ta nan za ka gane yaya abubuwan yake tsakaninmu da su, kaman babu ne da akwai. Babu ne da akwai wajen tsoron Allahnsu.
Gaskiya wannan bayanin kana can.
Na'am.
Kai wannan bayanin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ne. To wannan shine. To kaga Shafi'i yana da hadisai. Yana da hadisai, amma Ahmadu bin Hanbali ya fi shi yawan hadisai. Domin Ahmadu bin Hanbali yana da hadisi miliyan 1. Shi kuma Abu Dawud Tayalisi, shi kuma an ce ya fi shi yawan hadisi, shi ya haddace miliyan 2. Amma Bukhari da Muslim hadisi 300,000 suka haddace. Akwai abubuwa. Eh, akwai abubuwa. Sai dai Allah ya ƙara mana albarka, ya ƙara mana son su, kuma Allah ya ba mu albarkacin su. Amma tsoron Allah tsakanin mu da su ya kai sama da ƙasa. Domin an tambaye baban shi Ibrahim, an tambaye shi wai menene halal zamanin manzo Allah? Halal, abin da ake kira halal, meye shi? Sai ce ma urifa asluhu wa aslu asluhu. Abin da aka san asalinsa da asalin asalinsa shine halal zamanin manzo Allah. Ce wa ba'dahu, bayan safa, sai ce ma juhila aslu, ma urifa asluhu faqat, ba wa aslu asluhu ba, a ma urifa asluhu, Shi ake kira da halal. Sai aka ce a zamanin fa, sai ce ma juhila asluhu, abinda ba a san asalinsa ba shi ake kira halal.
In ka tsananta bincike sai ma
Ba an ka tsananta bincike ba ne. Yanzu misali kudinka ta ina kake samu?
Aiki ya zo.
Kai da in kai aiki aka baka kuɗin kajinka ko wani kwai, ka san halal ne ko haramun ne? Kai dai kawai ka karɓe su, kaga juhila asaluhu. Amma wancan zamanin ma urifa asluhu, ta ina kuɗin ya fito, wa aslu asluhu. Amma zamanin bayan manzala ma urifa asluhu fakat. Amma zamanin mu ya ce ma juhila asluhu, abin da ba a san asalinsa ba shine ake ce halal. Kawai in kai aiki aka ba kuɗi kawai sai ka sa, shikenan. Kai dai aikin ka kai yawa, amma ta yaya abin ya zo ba sani ba. Ai abin yana da nisa ƙwarai. Ahmadu bin Hanbali ya taɓa cewa da zai samu dirhami na halal tsantsa, ya ce da zai haɗa maganin da duk wani marashi lafiya zai warke.
Kawai samu dirhami biyu.
Eh, shi ne, ai ta nan ne za ka san abin yayi nisa. Eh, ai shi yasa mutum wai yana tunanin yana ƙabe-ƙabe, wai yana ganin ya ci bulus. Kai dai kawai ka fada cikin rahaman Allah kawai. Ka zamo kana rahaman manzala, amma waye kallama nuqisha lam yu'azif, kullum nuqisha uziba. In dai za tambaye ka ya kai kaza, to za maka azaba. Shi yasa ba mu son tambaya. Eh, kara yi. Eh, kawai mu shiga fadan annabi a wuce da mu. Amma in har za a yi maka tambaya, to insha Allah sai an kama ka. Shi namu yana cewa zamanin mai jan kunne, bature kenan, ya ce wai wani ne ya zo da keke yana tafiya sai kaɗa ƙararrawa, sai mutumin ya sai ya buge shi da keke. Sai aka zo wajen mai jan kunne, sai ce ai, ya ce haka kawai ka samu ɗan mutane ka buge? Sai ce ai na kaɗa masa ƙararrawa. Sai ce sai ka ƙara tsorata shi.
Mai jan kunne.
Eh, sai ka ƙara tsorata shi. In kuma ka lura abin, ai kohon ai tsoratarwa ne, sanarwa ne kuma tsoratarwa ne a lokaci ɗaya. Dan ka samu mutum a firgice sai ya kanka.
Ko da shi ke kawo.
Kuma gashi sanarwa ne kuma tsoratarwa ne. Shi yasa a lauya duk abubuwan da za a yi sai dai in an barka. In ka ce abin da ka ai ruwa ne ka tsotsa, sai ya ce me yasa baka sha ba? Komi sai an kama ka. Sai dai kawai kaga kullum man nukisha uziba. Saboda haka kawai ka rayu a barka ka shiga ramana manzo Allah. Ai Allah kai mana. Amma ka ce za a yi keke da keke nan ne, a ba wanda zai sha. Allah ya kiyaye. Yana cewa wani ko taqlidan ai akhzan bi mazhabi hibrun minhum, da ka rataya ka yi riko da mazhaban ɗaya daga cikin malamai fiye a hakamil furu'iyyati, cikin hukunci na faru. Ya kharji min udati takalifi, mutum zai fita daga alkawarin nan na takalifi bi taqalidi ayyuhum sha. Ka fita in Allah ya ce kai kaza, to ka nemi wani malami ko waye daga cikin wanda ya za ka yi ka fita ka aiwatar da aikin, kar a ce dai ba ka yi ba, ya zamo kana da dalilin aikata hakan. Wa qadin qadal ijma'u, Ijma'i ya kullu ala anna man qallada fil furu'i, duk wanda yayi taqalidi cikin furu'u wa masailul ijtihadi, da mas'ala na ijtihadi, wahidan, guda ɗaya, min haula al daga cikin aimomin nan guda huɗu, ba da tahqiqin dabt mazhabahu, bayan an tabbatar da mazhabarsa kubucecce ne, bitawfirin shuruɗi, saboda duk sharaɗin da ake nema yana da shi, wantifa'ul mawani'i, an kore duk wani abin da aka haɗa, bari'un min uhudati takalifi, ya kuɓuta daga uhuda na takalifi, fi ma qallada fi, cikin abin da ya takalidi akai. Inta mulhisan. Falana'ud, za mu koma ila kalami Shehu Sharani, za mu koma cikin maganan Shehu Sharani. Fanaqulu, za mu ce, ƙala wa hadha al'amru, yani abin da muke nufi, itiqadu anna sa'iral a'immatul muslimina, sauran shugabannin musulmai, ala hudan min rabbihim, duk suna kan shiriya daga Ubangiji, wa annal farqa jami'a mazahibahum wahiyan najiyatu, ita ce wanda take kubutarwa, allati alama kana alaihi nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shine abin al'amara alladai zai yi rataya da mazhaba. Wadaraba, ya buga misali, la ya kharuju an zalika la mazhabu ila gairi, ba fita zuwa wani mazhaba, hatta ka annahuma millataini, sai dai za su zama kamar milla ne guda biyu, mukhtalifataini, kuma wanda suka saba. Wa kullu haza, dukan wannan, min kasaratul jahili, jahilci ne ke sawa. Bal ya ce samitu ba'dhum yaqulu, na ji wasu suna cewa, min hanafiyatin, daga cikin hanafawa, fa in qala al-hasmu kaza qulna kaza, idan wanda yake jayayya da mu ya ce kaza, mu ma sai mu ce kaza. Na'uzu billahi min balali, Allah ya muna neman tsari wajen Allah kar mu zama watattu. Fa inna galibal muqallidina, mafiya yawan muqalladai, qad ammahum zalika, wannan shine nufinsu. Eh, wa taramu yaquluna, zaka gan suna faɗa, sairul laimatul muslimina, sauran musulmai, ala hudan min rabbihi bi alsanatim, da bakin su sun yadda kowa musulmai ne faƙar kawai. Wa tafiru nufusahum min al'amali bi aqwalihim, amma kuma sun kore kansu, ba sa amfani da magana. Wai zal darra ila al'amali, idan suka buƙatu zuwa ga aiki, bi qawli ghairi imami, da in suka buƙaci dole sai da su yi aiki da wani abin da wata mazhaba ta kawo, suna fada ya ƙulu, za su ce nuƙalli da fulanan din larurati, mun rataye da wane ne dan larura, amma ba da muna su ba, min babi darurati tabiru mahzurati, haka suke cewa. Kana huwa qafil ma'siyati, su tunaninsu kaman yana cikin zunubi ne ma. Bal fa'alahu haza, filuhu haza, aikinsa wannan, huwal ma'siyatul kubra. Shin tunanin da yake yi, malamin da yake gani ba shafiye ne, kai taliki da shafiyanci ko Hanafiya, sai kana kallon cewa kayi ne don larura, don ba yadda za ka yi. To yin hakan, tunaninka akan hakan, akabaru musibatun, shi ma bala'i ne, Allah yake yi. Fa yajibu alai taubatu, ya kamata mutum ya tuba, wal istighfaru, ya kamata mutum ya nemi gafara, min zalika, daga wannan. Fa innahum, su law kanu ya taqiruna, da sun kudirce, annal aimata, shugabannin, alal huda, ala huda, suna kan shirya ne, ma na farar nufuso min al'amali biya qawlihim, da ba su kore maganan da za su yi amfani da shi ba. Li'anna al-huda, Domin shirya la tanfaru minhu nafsul mushahadati, ba ta korewa na nafsul mushahada annahu hudan, shirya ne. Fata amal, ka lura. Allah taimake mu. Na ga na matsaya na.
Allah ya saka da alheri. Allah ya maimaita mana.
Amin. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله maimaita mana, Allah ya kai mu da rasu.